To ya ‘yan uwa dangi Hausawa, a hukum sallama irin ta ‘ya'yan Hausawa. Mun fito a wannan rana ta 15 ga watan 10 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami, a tare da ni da Murna. Za mu tattauna a kan Mgheli ko Migeli kamar yadda mutanenmu suke faɗa, amma shi sunansa Mgheli. Da yawa mutane kuna ji ana Mgheli Mgheli, amma ba ku san ko shi wane ne ba. Ɗan wacce ƙabila ne? Me ya kawo shi ƙasar Hausa? Yaushe izo ƙasar Hausa? Da izo ƙasar Hausa me iyi? Za mu tattauna da ni da Murna akan wannan abin. Tafaddali Murna.
اليوم إن شاء الله نتكلم عن المغيلي اللي طلع مطرود من جنوب الجزائر، بعدين دخل أرض الهوسة.
Za mu yi magana akan Mgheli wanda aka kore shi daga kudancin Algeria ya kuma shiga ƙasar Hausa. Aka kore shi, ina so ku kula da wannan magana. Aka kore shi, me isa aka kore shi? Ku biyo mu a hankali. Tafaddali.
أول شيء طبعا نتكلم عن الاسم. المغيلي عرف في سجلات التاريخ باسم محمد بن عبد الكريم المغيلي.
A sunansa Muhammad Abdulkarim al-Mughaili. Abin da yake rubuce kenan a cikin littattafai na tarihi, abin da muka yi bincike muka samu.
لم يكن رجل دين بالمعنى الروحي أو الحقيقي اللي كان يقدموه فيه.
Ba malami ne na addinin Musulunci ba kamar yadda mutane suka fahimta.
المغيلي كان جاسوس واسمه الحقيقي مردخاي سرور. اللي سرق الاسم هذا أخذه من اليهود وسمى نفسه يعني مردخاي سرور.
Mughaili kan Mughaili kan of بلا ايدي ايدي لو سمحتي.
المغيلي كان جاسوس. طبعا اسمه الحقيقي مردخاي سرور، هذا الاسم اللي أخذه من اليهود. دائما الغجر يأخذون أسماء القبائل الأصلية أو أصحاب الأديان الأصلية عشان يعتبروهم يعني إنه من
Okay. Magheli shi gypsy ne. Ya saci suna na baƙaƙen Yahudawa, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi waɗannan baƙaƙen Yahudawan kisan ƙare dangi. Mordecai, wannan daga ji kun san suna ne na Yahudawa, amma shi ya saci wannan sunan Yahudawa ne wanda kuma a hannunsa akwai jinin Yahudawa. Mugheli ɗan leƙen asiri. Mugheli ɗan leƙen asiri ne, ba malami ba ne, ba abin da ya haɗa shi da addinin Musulunci. Ya kuma saka kansa sunan Mordecai. Mugheli ɗan leƙen asiri ne, ba musulmi ba ne. Mugheli gypsy ne, ya saci sunan Yahudawa ya sa wa kansa a wannan lokacin don ya samu karɓuwa. Wanda kuma Mugheli yana cikin waɗanda kowa ya san Yahudawa baƙaƙe ne, an yi genocide ɗinsu. To ɗan leƙen asiri ne, leƙen asiri ya kawo shi ƙasar Hausa. Tafaddali.
المغيلي من الغجر الفلاني دخلوا القارة الأفريقية أو خصوصا غرب أفريقيا يطاردوا اليهود السود من الأندلس.
Mugheli yana cikin gypsy Fulani wanda izo daga Andalus yake yaƙar Yahudawa baƙaƙe. In na ce yana yaƙar Yahudawa baƙaƙe, ina so ‘yan uwana musulmi ku sani, domin an riga an cusa muku ƙiyayyar Yahudawa wanda ku ba ku san ma Yahudawan ba. Yahudawan nan baƙaƙen fata ne waɗanda su waɗannan ba su ji ba ba su gani ba. Ku da kanku musulmi kun sani akwai Yahudawa waɗanda masu bautar Allah ne. To waɗannan ɗin Mugheli ya biyo daga Andalus don i kashe su har i shigo kuma Algeria ya kuma ƙaraso ƙasar Hausa. Ci gaba.
وصل المغيلي إلى أرض الهوسة لتفكيك ممالك الهوسة.
Mugheli ya shigo ƙasar Hausa don i ruguza sarakunan Hausa da kuma tarihin Hausawa, domin Bafulatani ne gypsy kamar yadda muka faɗa muku. Amma da yawa Fulani za su sha mamaki a yau tunda muna fito da identity ɗin Mugheli, wanda an yaudari Hausawa da yawa cewar Shi Balarabe ne, Bafulatani ne kuma Gypsy, ba shi da asali. Tfaddali.
المغيلي تم طرده من توات الجزائرية لأنهم اكتشفوا أنه هو جاسوس ومو شيخ، وأنه هو جاي يتبع ويراقب اليهود السود.
Muƙaili an kore shi daga Algeria saboda an gano ɗan leƙen asiri ne, yana bin waɗannan baƙaƙen Yahuda da ake so a share su a doron ƙasa, mu'uminai. To da aka gano yana bin su yana kashe su, aka kore shi.
طبعا اليهود السود هذول اللي نتكلم عنهم مو الغجر اللي الآن ماخذين، هذول اليهود السود اللي عندهم الكتب السماوية الأصلية اللي نزلت مع موسى.
Yahudawan da muke magana su ne Yahudawa na asali wanda suke da littafi na gaskiya wanda Allah ya saukar musu, ba waɗannan Yahuda yau da kuke gani kuke ce Yahuda ba ne waɗanda suke Isra'il. Su waɗancan baƙaƙen fata ne, waɗannan da kuke gani a gaskiyar abin ba Yahudawa ba ne. Daga su 'yan Hamas ba Laraba ba ne, su ma kuma waɗannan su Netanyahu ba Yahudawa ba ne. Yahudawan na gaskiya baƙaƙen fata ne. Yana ɗaya daga cikin waɗanda Fulani Gypsy suka haɗa baki da ƙaramta suka goge su a doron ƙasa, sai abin da ya rage ba yawa. Faddali.
كان الهدف المعلن إنه في توات أو الجزائر قبل ما يطردوه إنه هو جاي ينشر الشريعة.
A lokacin da je Tuwat, Tuwat wani gari ne a Algeria, zuwa iye musu ƙarya ce zai yaɗa addinin Musulunci. Faddali.
لكن الهدف الباطن كان تفكيك النظم الروحية الأصلية للهوسة.
Amma a gaskiyar abin da kai shi can so ike duk wani al'adu na Bahaushe da tarihin Bahaushe da kuma shugabancin da suke yi, wanda su Fulani wannan shugabanci yana cutar da su, sun zo ne su ruguza su rusa abin da ya shafi al'adun Bahaushe. Wannan fa mune muku magana kafin zuwan ɗan Fodiyo. Tafaddali.
طبعا عقيدة الهوسة القديمة، الهوسة من يعني أصولهم كوشيين وكنعانيين، فهو جاء عشان يفكك الأشياء هذه لأنه في تغيير بالتاريخ حيصير.
Su Hausawa su asalinsu kusa Kush ne, ‘yan asalin waɗanda suke su ne wannan Misrawan da suka tahi da ƙasar Hausa suka gina waɗannan pyramids na Egypt. Su kuma Kana'aniyin ne. To wannan abun akan ana so a canja tarihi, dole sai an ruguje daulolinsu saboda suna riƙe da wannan tarihin. In ba daulolinsu to za a iya goge tarihinsu.
طبعا في دول كثيرة حاولت الفترة هذيك إنه هي تدمر الممالك هذه، ما قدرت لأنه كان نظام روحي، لكن المغيلي نجح.
Da yawa ƙasashe kamar Turkiya, daular Musulunci ta Turkiya ta yi ƙoƙari ta ruguje ƙasashen Hausa domin Hausa sun riƙe addininsu kuma amma sun riƙe al'adunsu na gargajiya wanda al'adu ne wanda Musuluncin ma a gurinsu ya karɓa. Daular Turkiya ta kalli ƙasashen Hausa kamar kishiya ce a gunsu domin na farko ƙasar Hausa tana hanya ce ta kasuwanci, to ta so ta ruguza ƙasar Hausa amma bata iya ba. Amma daga ƙarshe Bafulatani Maghaili da ɗaurin gindin manya-manyan 'yan ta'adda na duniya da sunan addinin Musulunci suka shiga ƙasar Hausa suka yaudari Hausawa da sunan Musulunci har ici burin abin da suke so su ruguje daulolin ƙasar Hausa.
استخدم المغيلي خطاب الدين لتفكيك ممالك الهوسة المستقلة مثل زاريا، كانو، استخدم هذه الأشياء وزرع صراع ديني بينهم.
Maghaili da ishigo ya yaɗa ƙaryayyaki da sunan addini kamar a Zaria, kamar a Kano da sauran ƙasashen Hausa kamar masalan Haɗeja, Rano, kowa da ya san ƙasar Hausa, Daura, Gobir. Ya yi amfani da sunan addini ya haɗa faɗa tsakanin musulmi da musulmi. Wannan abun fa share hanyar shigowar Fodiyo Uban Usman ne. Saboda haka Fulani da muka fara gwagwarmayar nan ce na ce muku a kowa a ƙasar nan sai ya san ko ku su waye, kuma duk abin da kuka yi wa Hausawa na shekaru aru-aru za mu tona muku asiri kuma 'ya'yan Hausawa za su san gaskiya. Tafaddali.
ركز المغيلي على أن لأنه هم الحكماء الأصليين للهوسة.
Mughali ya kula sosai akan ai focus akan su sarakunan Hausawa na asali, su ake so a goge a kawar, don saboda ana so a goge tarihin Hausawa domin a canja tarihin Afirka. Idan tarihin Hausawa aka goge shi to tarihin Afirka gaba ɗaya ma za a goge.
Idan tarihin Hausa aka ci galaba a kansa, to duk wata baƙar fata a ƙasashen Afirka za a ci galaba a kanta. Har yanzu Fulani suna cizon ɗan yatsa domin tarihin Hausa sun kasa goge shi. Wannan abu yana ci musu tuwo a ƙwarya, shi yasa suke ta ƙirƙiro abubuwa daban-daban daban, kamar tarihin Hausa bakwai banza bakwai baya jidda. Yana cikin wannan aƙidar ta amantar da Bahaushe kansa, domin da haka su Fulani za su samu su gina sabon tarihi akan baƙaƙen fata. Ƙasashe 22. Ina fata sauran al'umma ku kula, abin nan fa ba iya Hausa ba ne. Hausa ita ce katangar, yani mu Hausa mu ne katangar da ta hana sauran ƙabilu a ruguza su, a rusa su. Amma a ran da aka ci galaba akan Bahaushe, to an ci galaba a gaba ɗayan Afirka, ko ku yadda ko kar ku yadda. Amma ko ba za su ci galaba ba, domin an riga an tashi. Sun yi aiki na shekara 221, yau sun koma zero, har suna kuka yau. Har gobe ma ko kuma a yau ɗin nan za su yi taro a Kaduna, wai suna taro na sulhu, wanda kuma mun san abin da suke sun ce taro ne na musulunci. Mun san addinin musulunci za su yaudara da shi, wanda kuma mu wannan taron ba da yawun mu ba, mu kuma abin da muke na wannan gwagwarmaya, mu korar Fulani daga ƙasar Hausa ita ce a gabanmu. Ina so ku kula, ɗaukar fansa da korar Fulani a ƙasar Hausa mu ne ita gwagwarmayar mu. Wanda bai san, kuna tambaya ita wannan mata me take so. Abin da nake so abu biyu ne kawai. Bahaushe ya ɗauki fansa a kuma kori Fulani daga ƙasar Hausa. Shi yasa nake kiran Hausa su fice daga masallatan Fulani, a ruguje masallatan Fulani, kuma mulki ya bar hannun Fulani domin korarsu za a yi. Ni mulki ma bai dama ba, domin ai sai mun zaɓe ku zama wata aba. To amma korar ku a ƙasar Hausa shine babban a yanzu abin da muka sa a gaba. Fulani must go. Abin da muke so kenan. Na kar ma ku tada hankalinku sulhu sulhu. Ba faɗa ni nake da kowa ba. Ni ƙasata nake nema fakat. Kar wani ice ni ba na faɗa da kowa. Ni ina kiran Fulani su bar ƙasar Hausa, in ba su batta ba a cikin kwanciyar hankali za su batta a cikin tsiya. Babu wata al'umma ƙabila da ake mulkin mallaka a duk duniya ban da mu. Lokacin 'yancin Bahaushe ya karɓi ƙasarsa ta zo. Faransa ta fice daga Nijar, British ta fice daga Najeriya. To haka Fulani za ku fice daga ƙasar Hausa. Andalus sun yi mulki na shekara 800 da wajen 70 sun fice, kuma haka za ku fice. Daular Turkiya da ta ɗaure muku gindi da suke ce ta musulunci ta kuma ta ta'addanci ce. To ita ma ta fice da ƙasashen Laraba da ƙasashen Turawa daga Asia, kuma haka za ku fice. Zanzibar sun fice. Laraba sun yi mulki na shekara 300 da wajen 70, su ma sun fice. Yanzu ku ne ku kaɗai kuke mulkin mallaka, 'yan mamaya ne ku. To za ku bar ƙasar Hausa ko kuna so ko ba kwa so. Wannan faɗa ni da nake yi ba faɗa ba ne, a'a, yaƙi ne wanda in ba ku fita a daɗi ba za a ɗauki makamai a zubar da jini, za a kwararar da jini, jini zai je har wuya domin sai kun fice daga ƙasar Hausa, ko ta tsiya ko ta arziki. Mu ƙasar mu muke so fa. Kar ku ɗauka wai zan kisa da kuke ai ba yanzu kuka fara ba. Ba yanzu kuka fara ba. Ɗan Fodiyo ya kashe malayoyi. Bello ɗansa ya kashe malayoyi. Bello ɗansa ya kashe malayoyi. Mute. Abdullahi ya kashe malayoyi. Abdullahi ya kashe malayoyin al'umma. To saboda haka kar ku ɗauka wai nan wai akan wannan kisan da kuke ne kawai. A'a, wannan kisa za mu ɗauki fansa. Duk uwar da ta yi kuka sai Bafulatana ta yi kuka. Duk ɗan Bahaushe da ya kuka sai ɗan Bafulatani ya kuka. Za ku bar ƙasar Hausa ko ta tsiya ko ta arziki. Kun shigo ƙasar nan a matsayin 'yan mamaya, to za ku batta kuma ko kuna so ko ba kwa so. Ci gaba. Ci gaba.
سلم تعاليمه المغيلي سلم تعاليمه لاحقا لذرية عثمان دنفوديو، وعثمان دنفودي نفسه بعد ما يعني عمل الأجندة هذه في كانو بالضبط عشان يعملوا مشروع سيطرة روحية وسياسية.
Mugheli bayan ya zo ya yi leƙen asiri, Samiyot, in kika magana Samiyot saboda rikodin nake. Bayan Mugheli ya zo ya yi leƙen asiri a ƙasar Hausa, ya tara abin da itara a ƙasar Hausa. A wannan lokaci Fodiyo Uban Usman ya shigo ƙasar Hausa. Fulani suna da wani abu, Bafulatani zai shirya plan na shekara 100, jikansa izo i tabbatar da abun. Duk abin da Ɗan Fodiyo yi a wannan abin da Maghili yi na bincike ya fi ƙarfi a Kano, domin daular Kano ta fi ba su haushi, ta fi ba su tsoro. Shi yasa duk wasu tsofaffin gine-gine na Hausa gaba ɗaya da aka ruguje shi. Ahramat, pyramids da ike cikin garin Kano, Dala da Gwauron Dutse, sai aka ce dutse ne kuma Hausawa ne suka gina wannan guri, ba dutse ne ba, gini ne, Hausawa ne suka gina shi. Aka mantar da su Hausawan cewar pyramids ne guda biyu a cikin garin Kano irin na Egypt exactly, amma aka rufe wannan tarihin ya kuma danƙa wa duk abin da ya na leƙen asiri da Ɗan Fodiyo izo ya kuma aka danƙa mar wannan sirrin da shi Maghili ya samu a ƙasar Hausa. Za ku yi mamaki me haɗa Maghili da Ɗan Fodiyo. Maghili Bafulatani ne. Sarakunan Hausa har suka mutu ba san shi Bafulatani ba ne. A matsayin Balarabe suka ɗauke shi. Maghili Bafulatani ne gypsy, wanda aka koro shi daga Andalus bayan 'yan ta'adda musulmi sun yi ta'addanci an koro su. To an koro shi shi ma, shi kuma ika bin baƙaƙen Yahudawa mu'minai waɗanda ba su yarda da abin da ko abin da saba shari'ar su ta Yahudawa ba, akan baƙaƙe ne ya ka kashe su. Har ya ji labarin ƙasar Hausa, har suka ce Fulani suna so su taking over ɗin wannan babban manya-manyan dauloli da suke da sarauta da tarihi da constitution wanda babu irinsa a duniya, wanda kuma har yau ɗin nan a cikin ikon Ubangiji Fulani ba su ci galaba ba, don ba su samu wannan sirrin da suke nema ba. Maghili ya yi ta'addanci, ya amfani da addini, ya rarraba kan al'umma tabbas, kamar yadda exactly duk abin da ku ga yanzu ane abin da Maghili yi ne Ɗan Fodiyo yi, wanda kuma Hallan Sa'adu Sarkin Fulani Sokoto yana nan yana ci gaba da yi. Yau ɗin nan ma za su yi taro a Kaduna a irin wannan exactly abin da Maghili ya bar musu. Ci gaba.
اسم الإصلاح السياسي، المغيلي قدر يجمع معلومات كثيرة عن الهوسة، وفي نفس الوقت قدر يطمس الهوية الهوساوية.
Maghili a kan zance na musulunci ya yi ƙoƙari ya samu sirrika na abubuwa na Hausawa, wanda kuma ya ƙoƙari shafe tarihin Bahaushe gaba ɗaya, a mance da sunan sarakunan Hausa, a mance da an yi ma wasu sarakuna a ƙasar Hausa. Ɗan Fodiyo da ya sami yadda isamu ya so a ce ƙasar Hausa ba kwata-kwata babu ita, a mance da sarakunan, a ce babu su suka kafa ƙasar Hausa. Ai ɗan Zazzage ma ya faɗa, ya ce Ɗan Fodiyo ma isa wa ƙasar Hausa sunan ƙasar Hausa, wanda Maghili ya shuka wannan abin shi ma har Ɗan Fodiyo kuma ya ɗora a kai, har yau kuma Sa'adu Sarkin Fulani Sokoto su Zazzage su Gumi suke ɗora irin wannan magana. Ci gaba.
كان هدف المغيلي تحويل الهوسة إلى أداة طاعة للسلطة الفولانية.
Abin da Maghili ike so, idan Fulani suka shigo za su yi mulkin mallaka, Hausawa su zamanto su ji kas su ji, su gani kas su gani, da abin da Fulani suke so su bi su, yani a mantar da Hausawa wani addinin su ko al'adar su, su kaman Fulani kamar alihohinsu.
هنا نجي هنا الحين نتكلم يعني كيف خرج من الجزائر والطريقة اللي دخل فيها على كانو.
A ƙaƙa Maghili ya fice daga Algeria ya shiga cikin garin Kano, kuma me isa ije Kano? Yani specifically me isa ije Kano? Kano a wani capital ne na kasuwanci, har China suna zuwa a lokacin kafin zuwan musulunci, kafin zuwan ma kowanne addinai, kafin Kiristanci, kafin musulunci, kafin komai. Kano hanya ce ta kasuwanci, akwai fatoci da mabuga da marina da dukawa da masaƙa da maƙera. Wannan sana'o'i ne da Hausa suke a duniya, ana ɗauka da masassaƙa, ana abubuwa, ana yaɗa shi, hatta China tana zuwa Najeriya ta sai abu. Yawancin ƙere-ƙere China ta zo ƙasar Hausa jama'a tun fa kafin zuwan addinai. Ku kula lokacin ana yawo akan raƙuma, ku kula wannan abun ba fa wai zance ne sabo ba. To wannan ya tsole wa Fulani ido, suna so su yi taking over ɗin Kano, a ce Kano ita ce cibiyar da za su iya karɓa a ƙasar Hausa, amma suka gagara, shi yasa suka koma Sokoto. Amma da farko ai Ɗan Fodiyo Kano iso a ce ita ce ya karɓa.
Da kuma Kano i karɓa kamar Sokoto, da ƙasar Hausa ta ƙare. Domin yanzu a Sokoto za ka ga gari mai mutum 5,000, 6,000, ba makaranta a gun. An jahiltar da 'yan uwan nan namu. Ba makaranta, kaga uba baya bai iya karatu da rubutu ba, ɗa saurayi bai iya karatu da rubutu ba, yaro ɗan shekara 12 bai iya rubutu da karatu ba. To ta ƙaƙa san tarihin su? Ba su iya addini ba, ba su iya karatu da rubutu ba. Haka aka mai da Sokoto. To da ya ci galaba akan Kano, da haka za a mai da mu. To akan Kano akwai ƙarfi. Tun farko da ana addinin gargajiya, Kano akwai ƙarfi sosai na wajen addinin gargajiya. Da kuma addinin Musulunci izo suka karɓa, nan ma akwai ƙarfi, sun riƙe al'adunsu kuma sun riƙe addininsu kuma, amma ba su bar gargajiyarsu, abubuwansu na al'adu ba. To wannan ya hana Ɗan Fodiyo ya samu gurin gindin zama a Kano, wanda har yanzu nan Fulani suna zanne a kamar akan kumfa ne. Bafulatani na jin tsoron Kano. Duk ta'addancin nan da ake ba su iya zuwa su yi a Kano ba, saboda in sun ce za su yi a Kano, ƙarshen su a gaba ɗaya zai zo a Najeriya. Ci gaba.
طبعا في الجزائر منطقتين توات وتمرنست، هذه المناطق اللي فيها اليهود السود. في الحقيقة هم هذول يعني أغلبهم لهم جذور هوساوية، فهو الفلاتي من زمان يعني يتبعوا الجذور الهوساوية اللي عندهم الكتب المقدسة عشان يقدروا يسيطروا عليهم، ياخذوا كل المخطوطات والكتب المقدسة من عندهم.
Tuwat wa Tumaris sunan gari, Tuwat wa Tumaris sunan garin da su suke. Waɗannan baƙaƙen Yahudawa tsarkakakku wanda suke bin littafinsu da Ubangiji saukar musu, a cikin waɗannan baƙaƙen Yahudawan akwai Hausawa. Wanda Fulani suna bin diddigi su samu wasu sirri da wasu littattafai na Hausawa. To shi yasa wannan kisan ya ƙamari akan Hausawan, ana bin su, ana kashe su, domin a cikin wannan baƙaƙen akwai Yahudawa, Hausawa ne masu bin addinin Yahudanci, akwai kuma baƙaƙen fata wanda su ma masu bin addinin Yahudanci ne. Addinin Yahudanci exactly kamar yanzu addinin Musulunci, mutane daban-daban. To amma wanda suke riƙe da real addinin su ne black, wanda su exactly kamar yadda ya sauko musu a addinin su ba su taɓa kaucewa ba. To irin wannan Fulani suka yi kabi suna kashewa, suna cin dunduniyarsu domin suna son sirrin Hausa. Domin idan ba su samu secret ɗin Hausa ba, ba su iya mulkar ƙasar Hausa su mantar da Hausawa kansu ba. Wannan abu kuma hallau ɗin nan Fulani ba su yi galaba akan Hausawa ba. Ci gaba.
طبعا هم ما كان الهدف، ما كانوا الناس يدرون إنه إيش أهداف المغيلي، لكن الشيوخ أو حتى الملوك حقين توات وتمارنست طردوا المغيلي لأنه كان يقتل في اليهود، وكان اليهود السود هم ماسكين طريق التجارة والزراعة.
Saboda Yahudawa baƙaƙen fata, lazim تقصر شوي. Saboda Yahudawa baƙaƙen fata su suke riƙe da kasuwanci, suke riƙe kuma da ilimi ma a wannan lokacin. To mutane ba su san ba me dalilin da isa Mughaili izo shi Kano. Bin wannan diddigin na cewar a Yahudawan nan fa mabiya addinin Yahudanci na gaskiya, wanda aka ce Sha'aballah Muktar, Allah ya zaɓe su ma a cikin al'umma. Su ne wa'annan ɗin wanda kuma sosai wannan suna bin addininsu sosai. To wa'annan ɗin ike bin diddigi akan abu biyu. Na farko, akwai Hausawa a cikinsu. Na biyu, suna bin addininsu na gaskiya. Abin da isa ike bin diddigi a kashe su, a ɗauke wani secret nasu, wanda a wannan secret ɗin, a wannan Yahudawan akwai Yahudawa Hausawa wanda suna da secret ɗin kakanninsu, wanda sun bar addinin gargajiya sun shiga addinin Yahudanci, kuma sun riƙe wannan al'adun nasu, wanda Yahudawa ba su hana su al'adu ba domin bai saɓa wannan addinin ba. Ci gaba. لازم تتكلم شوية عشان لا تطولي، لازم تعرفين إنهم ما يعرفون عربي. إذا تطولين أنا هيأنسى كلمتين ثلاثة عشان يكون مرة سهل لي، أتعب أنا صراحة. قصر شوي.
طيب. اليهود هذول اللي عندهم التجارة، لما زاد القتل، اللي كان يحكم نفس المنطقة كان يعني ما بين الجزائر وغانا، اضطروا أصدروا أمر إنه يطردوا المغيلي لأنه هذول هم اللي ماسكين البلد، فطردوه وما لقى مكان. المغرب ما قبلت فيه. المغرب كان اسمها الدولة السعدية.
I don't know. I can't do that. كلمة كلمتين بس ما أقدر. Yeah, I'm sorry.
طيب.
I can't.
طيب. الملوك أو الملك اللي كان يحكم في ذاك الوقت قرر طرده لأنه اليهود هم اللي ماسكين سياسة تجارة البلد.
Okay, wannan sarki na wannan gari ya yanke hukuncin zai kori Magheli saboda yana kashe waɗannan Yahuda, wannan Yahuda kuma su suke riƙe da kasuwanci a wannan lokacin. Ci gaba.
وكذلك راح على توات برضو، الحاكم اللي هناك قرر طرده لأنه اليهود اللي هناك والسود هم اللي ماسكين الذهب، صناعة الذهب والحدادة.
Sarkin Tuwat ya kore shi saboda waɗannan Yahudawa baƙaƙe su ne suke aiki na gold tsakanin Ghana da Jazair, su suke riƙe Algeria, su suke riƙe da waɗannan hanya ta kasuwanci ta kuma sana'ar zahab, kuma mutane ne masu amana. To shi kuma yana so i ƙare su, i kashe su. To shine aka yanke hukuncin a kore shi ma kwata-kwata daga wannan gurin. To da aka kore shi shine ya shiga Kano. Yawancin ku ba ku san shi ɗan ta'adda ba ne. Yawanci ana Mugheli, Mugheli, Mugheli ɗan ta'adda ne. Wannan Mugheli ajanda ce ta Fulani. Fulani ba su shiga ba sai da Mugheli ije ishare musu hanya. Amma yawancin Hausa ma sarakunan nan ba san gaskiya ba. Tsakani da Allah suka karɓe shi a matsayin musulmi. Ba musulmi ba ne, ba Kirista ba ne, ba Bayahude ba ne, Gypsy ne mai bin addinin karmatanci. Ci gaba.
هنا بعد ما لف على كل الدول، المغرب، مناطق كثير، طلب إنه هم يستقبلوه يكون لاجئ عندهم، رفضوا.
Dukka wannan gurare, Algeria, Morocco, a wannan lokacin gaba ɗaya dai su Libya, duk wannan guraren a haɗe suke. Ya nemi a bashi mafaka, aka kore shi, ba su yadda ba. Shine ya shiga ƙasar Hausa ba tare da sun sani ba suka bashi mafaka. Sai shiga da sunan addini, ba su san shi ba. Saboda su ba Larabci suke ji ba, waɗancan kuma duka su suna jin harshe guda. To da suka kore shi, Hausa ba san wannan mutumin shi ba malami ba ne, sai shiga da sunan malami. Exactly da kamar da malaman da suke ƙarya, to shi ma haka izo yi wannan ƙaryar. Tfaddali.
لما دخل على كانو وراح للحاكم محمد رنفة، قال إنه هو في الحلم حلم إنه الرسول قال له يجي على كانو، وهو جاء هناك.
Magheli da ije gurin Muhammadu Rumfa sai ya ce da Muhammadu Rumfa ya yi mafarki da manzan Allah, manzan Allah ya aiko shi Kano, yani manzan Allah ne ya aiko Magheli gurin Muhammadu Rumfa, izo shi garin Kano. Ku duba ku ga ƙarya. Akan a wannan lokaci zancen addini, Hausawa addinin su sun riƙe domin an ce musu ga ƙa'idoji. Ƙa'idojin ya yi daidai da halayensu, kar a yi sata, kar a ci zali, kar a yi ƙarya, kar a yi yaudara, kar a ci amana. To sun ɗauka addini ne wanda i dace da halayensu. Duk wanda izo gurinsu ba sa shakku. To sai ice wai ya yi mafarki da manzan Allah, wai manzan Allah ne ya aiko shi gurin Muhammadu Rumfa. Muhammadu Rumfa ya karɓe shi. Ci gaba.
استضافوا محمد رنفة وأعطوه، يعني أعطوه مساحة، وحتى خلوه يمسك محكمة ديوان المظالم.
Muhammadu Rumfa ya yarda da shi, har i ba shi guri, har i ma ba shi dama i zama alƙali, ba kuma alƙali ba, ɓangaren waɗanda in an cuce su ai ka karɓa musu haƙƙinsu. Ku duba ku ga adalci irin na Bahaushe. Sai isa shi a guri da ko da wani za a cuce shi, to a wannan ɓangaren a yi shari'a a ba wannan mutum haƙƙinsa, kar a cuci kowa. Ku duba ku ga adalcin Bahaushe. Ku duba ku ga makirci irin na Fulani. Ba su shigo maka ba, sai su shigo maka da addini, su shigo maka da riga fara tas, kuma cikin zuciyarsu jini ne ike kwarara na ta'addanci. Ci gaba.
للأسف محمد رنفة ما بحث، عرف إنه هو هذا المغيلي من اليهود، من الغجر الفلاني اللي دخلوا يبغوا يسقطوا ياخذوا النفوذ حق الهوسة في أفريقيا السوداء كلها.
Muhammadu Rumfa akan ya zo da siffar hi malami ne, kuma su a ƙa'idar Hausawa ba sa ƙarya. Bahaushe baya ƙarya. To kuma musulunci an ce ba a ƙarya, ba za ka taɓa ƙaryata mutum ya zo ya ce shi musulmi ne ba, har ka ce za ka yi bincike a kansa ba. To wannan damar da Muhammadu Rumfa i bashi shine izo iwa shimfiɗa wannan ta'addanci, ya ci amana ta Muhammadu Rumfa. Tafaddali.
المغيلي وجد في كانو أرضا خصبة.
Muƙaili ya samu Kano wuri ne mai ni'ima wanda zai iya ta'addanci, ya ruguje tarihin Bahaushe, ya goge. A by the way, 'ya'yan Hausawa ku tuna fa, su fa Fulani abin da ike gabansu.
Tarihin Bahaushe da al'adunsa da ƙasarsa so ake a ruguje shi, a rushe shi, a ce ba Bahaushe. Ku riƙe wannan a ƙwaƙwalanku, kar ku ga suna cewa ai ba a isa a raba ba, ba fa nufinsu haka ba. Ku koma Murtaniya ku karanci tarihi, haka suka yi wa 'yan Murtaniya. Abin da ya sa mu muka gagare su, daulolin Hausawa sun fi ƙarfi. Murtaniya ba ta Kano ba gaba ɗaya, ƙarfin mulkinta bai ƙarfin mulkin Kano ba, bare kuma Haɗeja, bare Rano, bare Gobir, bare Daura, bare Zazzau, bare Kebbi, daular Kebbi mai malayoyin shekaru. Wannan iya ciwa Fulani tuwo a ƙwarya, suna baƙin ciki da ƙabilar Hausa. Tarihinta da ba za su iya sace shi ko su goge su ƙirƙira musu wasu sababbin tarihin ba. An ƙirƙira amma an ruguje. Su da kansu yanzu sun san Hausa bakwai banza bakwai Bayajidda sun san ƙarya ce. Ci gaba.
ملوك هوسا، وجد المغيلي ملوك هوسا أقوياء روحيا لكنهم منقسمين سياسيا.
Mukaili da izo ya samu Hausawa suna da ƙarfi na aƙida, aƙidarsu ta malayoyin shekaru da kuma addinin da suka karɓa mukulsin ne akan wannan abun. Amma a ɓangaren siyasa akwai bambance-bambance, yani kowa da irin yadda yake mulkinsa. Amma aƙida ta wajen addini da gaskiyarsu da komai nasu da jarumtarsu duka iri ɗaya ce. To wannan bambance-bambance na hukunci, kamar yanzu abin da ake yi a kamar federal a nan a Najeriya, a can ana wannan, a nan ba a wannan, ba laifi ba ne. To shi kuma Magheli da wannan i amfani rarraba kan al'ummar Hausawa a guri guda, ba wai a tsakanin wannan daula da wannan daula ba, a cikin daular ɗaya sai isaci wancan abu ya munafurci ta ƙarƙashin ƙasa yana raba kan al'umma. An ce idan munafiki ya riga ka ɗakin uwarka sai ta hana ka abinci. Ci gaba.
فدخل بينهم بمظهر المصلح وزرع بينهم بذور التكفير.
Ya shiga a matsayin shi mutum ne mai gyara, sai kuma shuka wasu shukoki na cewa su kafirai ne. Jama'a, wannan fa kafin ɗan Fodiyo. A zancen Mughaili audio ɗaya ba zai isa ba. Muna buƙatar za mu tsaya a nan mu ɗora na biyu. Wanda ike so iji tarihin Mughaili, wannan shine audio na ɗaya. Za mu ɗora a Jaruma, za mu ɗora a Alin Bajitami, wannan shine na ɗaya. Idan kuna son na biyu sai ku biyo mu a Jaruma Hausa. Za mu tsaya a nan murna sai mu ɗora na biyun.